Cikin majalisa, zaman da muka yi, na yi moving kuduri wanda wani incident da ya faru a ranar Alhamis da ta wuce na wasu honorable members namu da suka zo suka yi wani ƙoƙari, ko in ce yunkuri na zama wanda ya saba ma ƙa'ida, wanda har ya kasance sun tafi suka balle ofis ɗin clerk, sannan suka je suka balle kuma ofis ɗin a sergeant of arms, wanda a matsayinka na honorable member bai kamata a ce ka yi irin waɗannan halayen ba, wanda kai mai yin doka ne, mai kula da doka ne, mai yi ma doka kwaskwarima ne. Sannan kuma kai ya kamata a ce duk inda aka yi wani abu wanda ba daidai ba, ya saba ma doka, a matsayinka na honorable member ya kamata a ce ka ɗauki mataki a kai, ka yi yadda ya kamata a yi domin ganin cewa an yi abin da ya dace. Sai muka tsinci kanmu su waɗannan members namu ɗin suka tafi su da kansu suka ɓaɓɓalle waɗannan offices ɗin. Kun ga maimakon yin dokar da suke yi, yau kuma ga sun zo suna karya dokar nan. To wannan abu ya saba ma doka ta wannan majalisa. Sannan kuma suka zo suka yi amfani da sanda wadda ba a san inda suka samo sandan nan ba domin su zo su aiwatar da wannan mugun hali ɗin. To wannan abun ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba, sannan kuma ba ƙaramin hali ba ne ba mara kyau wanda a matsayinsu na members za su zo su aikata wannan halin. Sannan shi ita zama a majalisa yana da dokoki shi ma kan shi. Idan duk ya saba ma doka guda wanda babu shi a cikin dokoki ɗin nan, to wannan zaman bai yi ba. Dole idan za a yi doka sai ya kasance akwai clerk, sannan akwai deputy clerk, sannan akwai director legal, sannan kuma akwai sergeant at arms, sannan akwai kuma sauran directors waɗanda za su ɗauki rahoto su yi filing su ajiye. To duk sun yi wannan zaman ba tare da waɗannan ba. To kun gani zama bai yiwu ba kenan. Sannan kuma sun saba ma doka. Sannan kuma lokacin da suka shiga cikin chamber sun rufe ofis ɗin, wanda a cikin tsarin kundin tsari na wannan majalisa ya saba ma doka a matsayin ku na 'yan majalisu ku shiga chamber ku rufe, ku hana wani shiga, ku hana wani memba shiga wannan a chamber ɗin. Shi ma kan shi ya saba ma doka. Sannan kuma idan za a yi irin wannan zama, idan speaker baya nan, ya kamata a ce deputy speaker yana nan. To lokacin da suka yi wannan zama, deputy speaker yana nan, shi ma an hana shi shiga cikin wannan wuri, wanda kuma kun ga shi ma kan shi ya saba ma doka. To shi yasa muka ga ya dace domin ɗaukan mataki ga irin waɗanda suke irin wannan halayen. Ya kamata a ce idan kana honorable member, to ya kasance kana a natse, duk abin da za ka yi a natse ne, mutane ma za su shawa irin halayenka. Amma yanzu harka ta vandalization, balle ƙoha, balle wancan, yi wancan, yi wancan, zage-zage da sauransu, ba al'ada ce ta irin ɗan majalisa wanda ya san abin da yake yi ba. To shi yasa muka zo muka gabatar da wannan ƙuduri domin a nuna ma duniya cewa lalle sun saba ma doka. Wannan zaman da suka yi ya saba ma dokokin ita wannan gidan. Ka aikata wannan aiki akwai Honorable Nasiru Maru, sannan akwai Honorable Amiru Keta, akwai Honorable Basiru Bello, akwai Honorable Bashar Abubakar, sannan akwai Honorable Bashar Aliyu, sannan akwai Honorable Faruk Musa Dosara, akwai Honorable Ibrahim Titukur, sannan akwai Honorable Shamsuddin Hassan. Su takwas.
To ranka daɗe, akwai wani yunkuri, wani kira da ɗaya daga cikin mambobi minority whip na cewa Ya kamata kasance ku 'yan majalisa an san kuna aiki da doka da tsari, kuma mun san ku akwai zumunci da 'yan uwantaka da ke tsakanin members don ciyar da jiha gaba. Ya kama ya yi kira ga majalisa, ya kamata a tsaya a dibi wannan ɓangaren da ya kamata domin a tafi tare, tunda yanzu ana yi nan da wata guda aka kuna tara kuna mi don ciyar da jiha gaba. Me za ka ce dangane da wannan?
Eh, ka san wannan ai abu ne wanda yake a buɗe, abu ne wanda kowa ya san ga irin abubuwan da suka faru a ita wannan majalisa ɗin. To shi yasa dole ne daidai laihin mutum, sannan kuma daidai abun da doka ta ce a yi mai hukunci a kan shi. Wannan mu ba wai mu za mu yi hukunci a kanmu ba, doka ce za ta yi hukunci a kanta. Daidai laihin da suka yi za a duba a ga duk wanda ya yi fashe ofis ya ɓannata kayan gwamnati, shin mi doka ta ce a yi mai ko wani irin hukunci ta ce a yi mai. To shi yasa za a tsaya a duba a ga me ya kamata a yi ko mi doka ta ce daidai irin laihin da suka yi makansu.
Kan shi ana tsaro ba.
Eh, sun yi magana suka ce akan harkan tsaro. To wannan maganar da suka yi ƙarya ce, wannan ba wai harkan tsaron suke tunani ba. A kowa ya san mai daraja gwamna yana iyakaci ƙoƙarin shi a harkan tsaro. Mu mun sani, su kansu sun sani, domin mai daraja gwamna waɗannan askarawan da ya kawo kowa ya san sun fara aiki, an ba su kayan aiki, suna zuwa su yi yadda ya kamata, ana kashe 'yan ta'adda a ko da yaushe. To ban ga a wani dalili da za a sa a ce wai ba a ɗaukan mataki akan harkan tsaron nan ba. Mai daraja gwamna yana yin duk yadda ya kamata a yi domin ganin cewa 'yan ta'adda an karkashe su, kasancewar Zamfara harkan ta'addancin nan na 'yan bindiga ɗin nan su yake damun a ɗan jama'a mutanen Zamfara. To insha Allah kuma shi mai daraja gwamna ya ɗauko hanya mai kyawu, ko in ce hanya babba wadda za ta kai ƙarshen 'yan ta'addan nan ba da ɗaya ba insha Allah. Gaskiya mun san mai daraja gwamna yana aikaci ƙoƙarin shi na ganin cewa duk ya ba mu haƙƙoƙanmu, yana yi mana duk abin da ya dace. Wannan abu ya nuna cewa akwai wata hidden agenda wadda suke da ita na ganin cewa an yi destroying din ita wannan gwamnatin mai daraja gwamna. Shi yasa suka bullo ma wannan al'amarin. Ni ina cikin majalisar nan, kuma ina jagoranta a matsayina na shugaban masu rinjaye na wannan gida. Muna yin duk yadda ya kamata mu yi domin ganin cewa an yi ma ɗan majalisu duk abin da ya dace, domin wannan ba wai suna yi ba ne ba na wai tunanin harkan tsaro ko makamancin wannan, suna yi ne kenan don ra'ayinsu na daban ko ganin cewa sun kawo ma ita wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal Dare a matsala a cikin mulkin shi.
Da ƙarshe, me matsayin 'yan majalisar su takwas ne, matsayin su gare ku?
Eh, kamar yadda na ce, suna ana kai a bincike din tunda an yi suspending nasu yanzu, sai abin da bincike ya ba da.